Sadiya Haruna ta yi wa Alfa zazzafan martani. An kama wanda ya wa yarinya dukan kawo wuƙa kan mangwaro. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sayyada Sadiya Haruna fa ta fito da zafi-zafinta, inda ta yi wa Alfa Charles Borno zazzafan martani mai zafi. A halin yanzu dai rikici ya barke a masana'antar TikTok tun bayan da Alfa Charles Borno ta fito social media a wani faifan live video ta wargaza wa Sadiya Haruna lissafi, inda ta tona mata asiri kan irin zamantakewar su bai yi daɗi ba a lokacin da Alfa Charles Borno ta je gidanta. Wanda har ta kai ta kawo a cikin azumin nan aka yi ta rikici a wannan faifan live bidiyon a shekaran jiya, wanda dai har ila wannan lokaci ba a ji martanin Sadiya Haruna ba, shiru. Inda wasu mutane suke ganin kamar hakan ne daidai, domin kuwa a Ramadan bai kamata a ce Sadiya Haruna na yin faɗa ba. Kana daga nan kuma su Hassan Makeup sun rarrashe ta akan ta bari sai bayan azumi. To sai dai kuma kwatsam sai aka ga martanin Sadiya Haruna ya fito fili, wanda a halin yanzu ana can ana ta rikici. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyo sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Halimatu, ku tsaya mu yi maganar ilimi don Allah, kar mu zama jahilai irin su. Tsaya Halimatu. Ni yanzu ban san da maganar nan ba, ke kika faɗa, haka ne ko ba haka ba?
Ni ba na so ma ki dinga jin wayansu maganganu a baki na. Kisan an ce wanda ya zage ka ba shi ya zage ka ba, wanda ya zo ya faɗa maka ne shi ya zage ka.
Ai wannan ba zagi ba, ni a guri na ba zagi ba, magana ta domin Allah, kina ji? Ba ta ce na sa mama na a blacklist ba? Ai wannan ba zagi ba ne.
But honestly ba, it's so uncalled for.
Tsaya mana ki ji. Da na sa mama na a blacklist din, mamar wace ce?
Naki.
Eh?
Naki ne.
Mama ta ne ko?
Irin wannan abun kwata-kwata ma ya daina, ku daina ma sauraro, ya daina ma damu.
Ai ita Halimatu ne nake so in fahimtar da ita ya daina damunta. Ka gane, mai Suleiman, ba ni ba. Ai ni wallahi ban san da maganan nan ba.
A shi ne
Dan na ji wannan maganan, Allah kada ya ban abin da nake so. Na ce miki ni ba na kallon abin su. Ba ta ce na sa mama na blacklist ba? Mamar waye ne?
Mahaifiyarki ne ita ta
To in na sa ta a blacklist ma zan cire.
Shikenan.
Wani zaki cire? Me ma kai ki sa a blacklist? Bari ma ko kin sa a blacklist.
A'a.
Je mana.
A'a, ki gane mana. Na in na sa ma zan cire.
Ai, Hausa
Ni na ba mamankin ba ne muke ganin bidiyon ta kuna mamse kina kiran ta waya.
In na kira miki, in na kira mata, in na kira miki ita ma yanzu zaki je da take surburbuɗa min addu'a. Da Allah ki mantar da su.
Wallahi gaskiya ne saboda
Kai, Allah raba ka da mugun mutum.
Wallahi ka wuce ka
Wallahi wanda zai maka kasafi ba, wanda zai maka kasafi bai damu da abin da zaka yi going through ba.
In
In ya ga ka ba mutum a wajen, wallahi
Haushi ya kare mu kare sai ya koma tuntuni ba.
kalla wannan abubuwan ma.
Mai Suleiman, ka san me ne? Ni ban so ba su gan wannan bidiyon guda biyu na Best Choice nan ma, ban so ma suka gani ba wallahi, sai in ganya za su yi. Wanda suka
A'a, ai na daina posting din mijina. Ina
A'a, ba ki ba, wanda kawar ki ta yi posting nan, wanda Best Choice yana so.
Wallahi ni ma na ce mata ta cire, ka gane, sai na ga abin ya tafi viral.
Ban so su gani ba.
To na ga abin ya tafi viral, na ce ta
Ban so wallahi.
Ni har ga Allah ba, wallahi na ji daɗi da aka cire bidiyon hoton mijin nan, because mutane da yawa sun yi believing mijin baya nan. Bane ma ko kwanaki yana ja da ko matar shi ne ko waye, I don't know gaskiya.
Kin san Allah?
Abinda baka sani ba ba za ka yi shaida akai ba. Ana ta cewa ta fita, ta fita. Yau da naga aka cire bidiyon, wallahi I feel very very happy.
Halima, Kin san wani abu?
Mutanen da suke jin daɗi ta su ganta
Kin san wani abu?
Bar su a haka,
daren a gidanta su fara sabon wanda suka yi ya hargitse.
Kin san a yau kin san a yau muka ɗau azumi Kin san a yau muka ɗau azumi, azumin mu 20 ba? To wallahi ni tun ran da na ji wannan magana, wallahi ban taɓa yarda ko na kwayan zarra akan wa ita da mai gidanta sun rabu ba. Kin san me? Dan har yanzu ina amfani da voice din mai gidan nan, ya ce fa matana ne. Na ganta a haka kuma ina so.
Wallahi.
Abin da zai raba ni da ita. Kin ga wannan kalmar?
Ai na ka ji voice din.
Ah, ke. Wai wannan voice na ai na ji, ai akwai lokacin da kuka yi live. In baki manta ba.
Kin manta ba.
Kun yi live. Kin manta lokacin kun yi live.
Wani bidiyon shi ma fa ta ko ta kai mishi abinci ne ko me yana ce mata albarka a kicin ne ma, kamar tana dafa abinci ko?
Kina ganewa ba? Wanda mai gidanki ne shi sai ya yi magana. Yace ke matarsa ne, ya ce kuma
Eh, ya ce ba mai raba shi da ke. Wallahi na ni ma na taba ganin bidiyon kina kicin ya shigo.
Yace maganganun su ba zai taɓa raba ku ba. Kina ganewa?
Ladingo ne ma take bidiyo, ni ma na gani.
Wannan kalmar har yau da shi nake amfani da shi.
To Hanson, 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 kana ji na?
Na'am. Ina jinki.
Wai dan Allah dan Annabi ya aure ni in bai san ko ni wace ce ba ne?
A to.
To fa.
Ka tsaya, ina so dan Allah mu yi maganar ilimi a nan gurin. Da ya aure ni ban san ko ni wace ce ba ne?
Ya sani.
Sai yanzu ne yake sanin wace ce ni?
A'a.
Wa ya san musu?
Idan maganganun mutane har zai sa kamar yadda ake ce mun rabun, ai da maganganun ya sa ya bai aure ni ba tun farko.
A tun
Haka ne kam.
Dan Allah dan Annabi masoya na, maganan jahilan nan ya daina damun ku.
Ba matsala insha Allah.
Ni na tattara lamarin su na wurgar a gefe, amma suka kare abin da ya bata min rai, gaskiya zan yi bidiyo ni ma in sa hijabi in zauna in sille su.
Baki ji bane sayyada? Ni da wani shekaran jiya.
Ai Dai.
Wai ni sayyadan nan kaza kaza kaza, na muta farin sani tun tana makaranta kaza. Na ce mishi to ni na aje ma 50,000 kawai, ka fara faɗa mun makarantar da kaɗai ta yi, ni ga 50,000 ka ɗoka.
Na gode.
Yana baya, yana ta bayan wajen, yana ɓangare wancan mutumin. Na ransa miki a kasuwan Jagwal muka yi, billahi lazi, shekaran jiya na ce ga 50,000 yan
Eh, Mai Suleiman.
Na buɗe bakin shi wai yarwa. Na ce ku bani kuɗi na. Magana uku nan tun farko ma ya kwafsa, bani kuɗi na. Na ce to ka gani ai.
Mai Suleiman.
Wani yalwa yalwa.
Ba na ce Magana uku na ce ka faɗa magana uku kan wai yarwa, na ce bani kuɗi na.
Allah ya maka albarka. Nan ba har gobe.
Mai Suleiman.
Ga waɗanda suka san ni kuma ko da kuɗi wallahi.
Kana ji na?
Komin rinsi, dan Allah bari in faɗa wannan magana, is very important wallahi. Na ji daɗi mama Suleiman yana kan wannan maganar. Har yau har gobe tun ana social media ban taɓa gani wanda wai ni ya san ni ya zo ya ba da tarihi na ko menene ba da abin zai dame ni har in dinga ɓoye kaina in ce ga wanda ya sani. Waɗanda suka sani, idan ana neman da suka sani shine ga sunan Mai Suleiman.
Wallahi ko ɗaya. Ba uban da ya
Babu irin kiran da ba a yi wa su Mai Suleiman ba, a buga cikin su wai suna so su san abu game da ni. Wallahi Mai Suleiman yaki. Kuma abin da ya sa Mai Suleiman yaki, ba wai Mai Suleiman ina da wani abu muni ba ne. Ni tarihi na a buɗe yake saboda bani da abun kunya.
Wallahi ko ɗaya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an kama wanda yi wa yarinya dukan kawo wuka akan mangwaro. Wani faifan bidiyo dai wanda ya tara da al'umma hankali shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a jiya zuwa yau. Wanda wani bawan Allah ya kama wata 'yar ƙaramar yarinya yana ta tiƙa da reshe, wanda har sai da reshen ya karye, sannan kuma ya sake ɗauko wani reshen ya ƙara zuwa ya ƙara suburbuɗanta da shi, wanda har ta kai ta kawo ya kakkarya mata jiki akan kawai ta shiga gidansu ta ɗauki mangwaro ko kuma ce ta saci mangwaro. Wanda haka fa wannan abu yana faruwa a duniya, kaga wani ya aikata abun da ko dabba ba zai aikata ba. To lalle wannan balle kuma ɗan adam da hankalinsa da tunani. To sai dai kuma abun da ya ƙara ɓata wa mutane rai shine matarsa da ta ɗauki bidiyon. Ana jin muryarta tana ta ƙara zuga shi kan ƙara ma yarinyan, ƙara mata, ƙara mata, wanda hakan kwata-kwata bai dace ga 'ya mace ta aikata wannan abu ba. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a, ina yinin ku, ya azumi? Masha Allah. Jama'a, ina son amfani da wannan daman ne taimaka in ba ma 'yan uwa maza da mata gaba ɗaya haƙuri, da kuma iyayen yarinyar nan da na zane ta. Ina son amfani da wannan dama in ba su haƙuri. Wallahi wannan abun ya faru ne bisa kuskure da kuma zuciya, kuma na yi nadama. Insha Allahu wannan abun bai sake faruwa ba. Wallahi ba halina ba ne. Jama'a, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wannan abun ba halina ba ne wallahi, zuciya ne ya kwashe ni, gashi kuma inda ya kawo ni. Dan Allah a yi haƙuri, a yafe mu. Insha Allah wannan abun bai sake faruwa ba. Jama'a, a yi haƙuri dan darajar wannan wata mai albarka, watan azumi. Na gode jama'a. Assalamu alaikum.
Ta Commissioner na Ministry of Women Affairs, Honorable Ba ta gari, amma ta ga wannan abun da ta ga wannan bidiyo da safe ta tura ni, kuma shi ministry mutane ma'aikata social workers sun riga sun zo, ita Hajiya Bauchi da Aisha sun zo da safe, sai ta ce to ya kamata a nemi iyayen yarinya. A dama idan muna yin in akwai irin cases ɗin ba ma tsaya kawai an kai kara, sai mu duba ina da akwai buƙata. To mun ga cewa watakila don watakila yunwa ne yasa ya ta cire mangoro, shi kuma bai da imani ya san cewa mu duka muna yara ma mun yi sata su mangoro ai a gonakin mutane. So a madadin Commissioner Women Affairs ta ce da yake ita uwar marayu da masu gata da masu rai duka wanda suke da uwa da uba, ta ce a mika ma ita yarinya, ga babanta shi Muhammad, da ita kuma ga kayan abinci, ga shinkafa, ga biski, ga laushi wanda za a yi amfani da shi a gida, da kuma ta ba da naira na gogan naira dubu 10,000 a ji a siya magi wanda za a ciyar da yarinya da kuma dukan kwa gida. To me za ka cewa ita Commissioner Women Affairs?
Mun gode, Commissioner Women Affairs, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara arziki, mun gode. Irin wani abun yana faruwa da su ne masu taimakon mu masu ƙananan ƙarfi. An gode duk duniya masu mu kuma masu ƙananan ƙarfi ne. A yanzu haka ina da irin su sun kai guda takwas a wannan makarantar, wasu kuma suna gwamnati college sun kai guda huɗu. A taimake mu don Allah, don Allah taimake mu. Mun gode, Allah ya ƙara muku arziki, mun gode, Allah ya ba da lada, mun gode. Ku da kuka dawo nan gaba ɗaya, mun gode muku, Allah ya ƙara muku arziki, mun gode muku, Allah ya ƙara muku girma.
Kuma har yanzu ya kamata
Kuma sake cewa
Mun gode a Commissioner of Education, mun gode a Commissioner Education.
Shi ma ya taka rawa a zuwa gani, a zuwa gani.
Mun gode a Commissioner Education, mun gode gaba ɗaya.
Da kuma Ministry of Justice ya sa lauyoyi ma an fito track akan wannan case.
Eh, mun gode Ministry.
Kuma mu muna kira ga al'umma, wani abin da mutane suna gani cewa don ka haifi yaro ko kuma kai baba ka ɗauki law, in yarinya ta yi abu ya kamata a je a bada kara wa hukuma. Yarinya ta ci mangoro, sai ka je gurin inda akwai police ko kuma civil defense, a je a bada rahoto cewa ga abin da yarinya. Ba za ka ɗauki law a hannunka ka duki yar mutane kamar abin nan ba, ka saba dokan kasa. To shi yasa kaga an kawo su nan.